Akwai wani abu da ya faru wanda ya kamata a ce mu 'yan Nijar mun koyi darasi a kan shi, sannan kuma mu gane wasu irin shugabanni ne muke da akwai a ƙasar mu suke mulkin mu. Shin wasu shugabannin da ake ɗora, musamman ministoci, ba wai muna magana akan shugaban ƙasa ba ne, no, muna magana akan ministoci ne. Amma fa duk wani abu da kuka gani sai shugaban ƙasa yana ba wannan ministocin support ne ake yin shi. Misali, idan ministocin nan sun kama su magana ga abin da yake faruwa a waje kaza, so zai yi iyayensa ne ya ga sai an magance wannan matsala. So akwai wani abu da Burkina Faso ta yi wanda ya kamata a ce mu 'yan Nijar mun kwaikwaya.
Ya Allah, ka ba mu magabata na gari. Ya Allah, magabatanmu da suke riƙe da ƙasanmu na cikin gida da na waje, ya Allah, ka shiryar da su, ka ƙara nuna musu hanyar ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, mahukuntanmu da ke da mentalité ta baya wadda Faransa ta ɗora su a kai, ta nuna cewa an ba ɗan boko kake ba, ko ma'aikacin gwamnati kake, kai ba ɗan ƙasa ba ne, baka da mahimmanci, ana nuna maka bambanci. Ya Allah, ka shiryar da su, ka ganar da su. Yanzu wanga dai bidiyo da ni sa muku, yara uku ne 'yan ƙasar Burkina Faso suka hita daga ƙasarsu suka je ƙasar Gine, Gine wadda ikon nan ke mulki. Suka je wajen gina zinariya, suka hudda wayarsu, suka yi bidiyo, suka nuna mu duniya cewa ga sun shigo ƙasar Gine hudda zinariya, za su bi arziki su ta su gina ƙasarsu. Yanzu sai bidiyon ya yi yawo, ya yi trending. Kafin a jima, ikon ƙasar ko hukumar ƙasar suka gani, aka sa aka kamo su saboda sun taka dokar ƙasa. Kafin a jima, ba a yi wata ba, kawai abun ya yaɗa duniya har ya kai ga mahukuntan Burkina Faso. Ibrahim Traore ya zamna da 'yan ƙasar Burkina, ya tadda tawaga, an ka tada jirgi, an ka je, an ka bi hanyar diplomasiya, an ka karɓi mutanen nan uku. Talakawa ne, 'ya'yan talakawa. Kai dai ka san wanda ya hita cikin ƙasar shi ya tai wata ƙasa biɗar zinariya, kai dai ka san talaka ne. Diba fa, 'yan ƙasa uku, yara uku, amma an ka tada jirgi da tawaga, an ka je, an ka bi hanyar diplomasiya, an ka amsa su, an ka maido su Burkina. Wato darasin da za mu ɗauka shine nan, kada ku ga laihinmu an kun ga kamar muna yaba Ibrahim Traore, kuna ganin wai kamar muna yaba shi ne fiye da mahukuntanmu. Mu mahukuntanmu ba wanda ga son su kamar mu. Mu muna son su yi waɗannan abubuwa ne don mu hi kowa yaba su, amma ba sa yi. Yanzu ga wanga bidiyo shi kuma da nisa muku. Fiye da ƙasa da wata 2, 'yan Nijar sun yi mutum 100 a Sabaha cikin Sahara suna wahala saboda an rufe hanya ɗai. Diba can Burkina, mutum uku ɗai, ba a ma yi kwana 2 ba Ibrahim Traore tadda tawaga. Amma wai mu nan ga mutanenmu da sun kai 100, yunwa, kishirwa, dauɗa, rashin lahiya ya ishe su. Amma ga mu da ambassadeur a nan a cikin Libya. Dan shi lokacin da an ka turo shi ya zaka yana ta yawace yawacen shi, wasu sun kai to suna yaba shi. Nice kada ku yi sauri, ku bar saurin gaugawa, ba a san maci tuwo ba an ce sai miya ta ƙare. Namu ne, muna ƙaunar su, muna fata Allah haɗa su, a hauda su bisa ga hanyar ihdinas siratal mustaqim, amma ba su shige muna yadda muke so, ba su yi ma 'yan ƙasa da suke so, ana nuna muna bambanci cikin ƙasa. Yanzu don Allah in tambaye ku, ina buƙata amsa ku a commentaire. Don Allah, yanzu yaran nan uku da Ibrahim Traore ya sa an ka nuna musu 'yan ƙasa ne, an ka nuna musu gata, don Allah yanzu gobe za su gani wanda zai cutar da Burkina su sa ido? Wallahi sai dai ransu shi hita. Amma mu ga namu nan ƙasa da mutum 100 Asaba suna wahala, yunwa, kishirwa, sai a ce sun taka doka, kuskure. Duk lokacin da 'yan ƙasa sun kai kuskure, ba wai kuskuren su za ku dibi ba ko laihin su ko doka da sun ka taka. Ku bi ta hanyar diplomasiya, ku yi maza maza ku nuna ma ƙasar da suke ciki da an ka kama su ko da an ka tsaishe su, ku nuna ma ƙasar nan suna da muhimmanci gare ku, suna da muhimmanci da ƙasa, ƙasar tana son su, tana buƙatar su. Wai ba dan ba ta buƙatar su ne ta sa su sun ka hita ba, tana da buƙatar su, kamar hita ne sun kai a ra'ayin kansu. Yanzu waɗannan mutane an da an nuna musu gata, an ka maida su, an ka nuna su, yanzu duk cikinsu wanda zai hita sai ya tsaya ya bi ka'idodin hita cikin ƙasar a hukumance. Kuma wallahi gobe sai ya alfahari da ƙasar shi. Duk abin da zai cutar da ƙasar shi ba zai taɓa rera ba. An dai shi na rayu, sai dai shi ba da rayuwar shi ne. Amma an nuna musu ba 'yan ƙasa ba ne, an nuna musu rashin gata. Amma yau an da Cani ne sun ka zaga, Na rance da Allah, da ambassadeur kin nan ga kai tsaye za ta sa a tai a tura su gida a hukunta su, dan can a yaba su a ce sun yi aikin ƙwarai, dan can a ce suna ga aiki, saboda suna kamo masu mai zagin Tchiani ko mai zagin CNSP suna tura da a hukunta su. Amma ga sunan cikin jarrabawa ce sun ka shiga, da sauran su ne sun ka shiga wannan hali. Allah ne ya jarrabe su, kuma ƙasar nan suna da hakki gare ta, hakki ne gare su akan wannan ƙasa. Duk kuke da hakkin nan. Kai karatu ne kai ka samu aikin gwamnati, Allah ne ce kai nan zaka ci abinci. Amma yadda kake da haƙƙi da ƙasar nan, haka nan shike da haƙƙi da ƙasar nan. Kai da a cikin endir étage hawa 10 kana da haƙƙi da ƙasar nan, wallahi haka ne mai kwana cikin buka yake da haƙƙi, baka yi shi da haƙƙi komi ba cikin ƙasar nan wallahi. Kuma mu duk waɗanda sun ka ci amanan mu, kai duk wanda ya ci amana, kamar wanda sai ni kun ce Allah ji kanshi, bai kulkan ne ga mu Nijar labo amanan wa irko dai ma amanan wa. Duk wanda ya ci shi amanar ƙasar Nijar, da ya ci shi amanar mu, mu ƴan Nijar, wallahi ba za mu taɓa yahe mishi ba, sai Allah ya saka mu gare shi. An zo dan al'umma, ku tsaya ku yi aiki dan al'umma. Tchiani ya nuna an zo dan al'umma, kuma shi na yi iya gwargwado, muna godiya. CNSP tana yi iya gwargwado, muna godiya. Sai dai gurɓatattu ne a cikin mulkin nan wanda ba su so a haɗi, kuma wallahi mu sai mun haɗi. Iya dai ruha ce ko kashewa, to ku yi muna duk yadda za ku yi, wallahi sai mun haɗi illar ku, sai mun haɗi kuskuren ku. An ba ku so a haɗi, gyara ne za ku yi. Ku gyara, ku yi ma 'yan ƙasa abin ƙwarai, sai mu yaba muku. Ba ta iya yiwuwa muna da haƙƙi da ƙasa, kuna da haƙƙi da ƙasa, saboda dai kawai dan ka samu matsayi ka zaka kana ci cutar da mu, kana ci cutar da al'umma. Kai ho yanzu ba kai yanzu ho, wallahi yanzu ce ba baya bace fa. Matasan da kun sani can da ba ho su ne ba ho yanzu fa. Wallahi ƙasar nan ku tsaya ma ku yi muna yadda muke so cikin ƙasar nan. Wallahi ku tsaya ku yi muna yadda muke so cikin ƙasar nan. Ba ta iya yiwuwa kowace ƙasa ana nuna wannan ƙasa shi ɗan ƙasa ne, sai mu Nigeria ake bari mu kara a zube. Ba za ta taɓa iya yiwuwa ba.